القبر أدفن، يؤرقني حبي ليلي وكيف لا.
Duniyar mutuwa kashi na biyar. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya kamar yadda mu saba yau da kullum. Da muka isa sama ta biyu, nan ma aka buɗe mana har muka isa sama ta bakwai, sai na ga ita ce mafi girman sammai, na ga tamkar rafi ne a gabanmu. Na ga mala'iku sun sunkuyar da kawukansu suka ce, Allahumma innaka anta salam wa minka salam, tabarakata ya zaljalalu wal ikram. Sai na ji wani firgici, na ƙanƙastar da kaina, hawaye na zubo min. Sai Allah ya ce wa mala'ikun, ku sanya littafin bawana a cikin illiyin, shine rukunin da ake sanya littafan 'yan aljanna. Allah ka sanya mu a ciki, amin. Kuma ku mayar da shi zuwa ƙasa, domin daga gare ta na halicce su, kuma a cikinta zan mayar da su, kuma daga gare ta zan tashe su. Wani lokacin na daban, saboda tsananin firgici, tsoro da farin ciki da murna, ban iya cewa komai ba. Sai na ce, tsarki ya tabbata gare ka, ba mu bauta maka ba yadda ya kamata. Sai mala'ikun nan suka sauko da ni zuwa ƙasa. Duk sanda muka haɗu da mala'iku sai mun yi musu sallama. Sai na cewa mala'ikun, shin zai yiwu na san abin da ya faru da gangan jikina da iyalina? Sai suka ce, jikinka dai za ka gan shi, amma iyalanka ayyukansu ne kawai da za su dinga maka kyautatawarsu za su dinga riskarka, amma ba za ka sami damar ganinsu ba. Sai suka dawo da ni ƙasa, suka aje ni kusa da jikina, suka ce, ka kasance a kusa da jikinka, mu aikinmu ya ƙare daga nan. Bayan an yi maka kabarinka, wasu mala'ikun guda biyu za su zo maka. Sai na ce da su, Allah ya muku albarka, ya saka muku da alkhairi, to amma zan sake ganin ku kuwa? Sai suka ce, a ranar alkiyama za mu tsayu gaba ɗaya. Wannan shine ranar halatta, domin dukkan mutane da aljanu da mala'iku za su halarce ta. Sai na ga sanda suka ambaci ƙiyama, sautinsu ya canza, sannan suka ce, amma in ka kasance a cikin 'yan aljanna, za mu zamo tare. Na ce, to bayan na ga aljanna kuma na ji sautin ababen cikinta, shin akwai wani sauraren shakku a gare ni na zan shiga ko za a kora ni wuta? Sai suka ce, lamarin shiga aljanna lamari ne da Allah kaɗai ya mallake shi, kuma kai ka samu karramawa saboda ka mutu musulmi. Abin da ya yi saura shine a nuna maka ayyukanka a kabarinka da ƙiyama da kuma mizani. Sai fuskata ta canza har na kusa kuka, domin ina tunanin zunubaina tamkar manyan duwatsu. Sai suka ce da ni, ka kyautata zato ga Ubangijinka, kuma ka ƙudurce cewa Ubangijinka bai zaluntar kowa. Sai suka yi min sallama suka yi sama da sauri, na ga jikina a kwance. Sannan sai na ji sautin kuka, sauti ne na san shi, mahaifina ne mai ƙaunata da kuma ɗan uwana. Subhanallah, ina nake ne yanzu? Masa ruwa. Sai na gane cewar yanzu ana wanke gawa ta kenan. Sautin kukan nan na matuƙar takura min, amma duk sanda na ji mahaifina na cewa Allah ya sassauta maka, Allah yi maka rahama, sai na ji tamkar ana zuba min ruwan sanyi ne. Sai suka rufe jikina da farin likafani. Ku kasance tare da mu a cikin ci gaban wannan shiri Don jin yadda abin ya faru a gaba.